A yau Alhamis 13 ga watan Juli shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 10 na safe, mun samu rahoto daga wani bawan Allah mai suna Auwalu Yammawa, inda ya kawo koken shi babbar headquarter tamu akan cewa a ranar 11 ga watan Juli shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 3 na dare wasu ɓata gari sun dira shagon shi, inda suka ɓalla suka yi mai awon gaba da buhunhunan hatsi kimanin buhu 10.5 na shinkafa da kuma wake. A yayin da jami'anmu suka bazama bincike, mun samu nasarar kama wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Sani Musa, wanda aka fi sani da Adin Kula, mai kimanin shekaru 34 da haihuwa. A yayin bincike ya yi bayani, ya ce tabbas ya yi haɗin gwiwa da wani mai suna Ɗan Auwalu Zabi, wanda yanzu muna neman shi ruwa a jallo, inda suka shiga shagon wannan bawan Allah suka kwashe mai wa'innan hatsi. A halin yanzu mun samu nasarar ƙwato buhuhuna shida na shinkafa wanda ga su nan muna gani, amma bari mu ji daga bakin shi. Malam, ya sunanka?
Sunana Sani Musa.
Buɗe bakinka.
Sani Musa.
Sani Musa. Shekara ka nawa?
34.
Shekara ka nawa?
34.
Da me aka fi saninka?
Da Sani Adin Kula.
Adin Kula. Ina kake zaune?
Ina zaune a Farin Yaro.
To, gashi ka faɗa komar rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina bisa zargin ƙwarewa da ka yi wurin fasa shaguna da kwashe kayan mutane. Me za ka ce a kan haka?
Wannan zargi da ake mana yanzu gaskiya ne, amma saɓanin wannan a ce ga wani shago da na fasa, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan kau na amsa laifina.
Haka ne, wanda aka kama ai dama na farko yake tsayawa a kai.
Eh, shi ne wannan wanda na sani.
To ba mu bayani, ya aka yi?
Kamar?
Ya aka yi kuka fasa shagon wannan bawan Allah?
Eh, akwai wani mai suna Ɗan Auwalu Zabi ya zo sallah, shi ba Katsina yake zaune ba, Abuja yake, amma mazaunin Yammawa ne.
Eh.
Ya zo sai ya gaya mun akwai wani shago bayan unguwarsu gangaren Yammawa, ba ma kulle yake ba sosai, wani ƙyaure ne aka sa mai kwaɗo guda. Zai je ko da ba zai ta cire ƙusa ya cire shi, inda ya samu cire shi to zai kira wani. Sai in samu baro a turo. To ranai an yi ruwa. Ta kira na da yawa ban yi niyyar tashi ba saboda ulcer ma na ɗan matsa min lokacin. Na dai samu na taso, muka zo muka samu wata baro ta wasu masu garuwa da suke kwana cikin wata baranda, muka shiɗa jarkokin muka je muka kan yanzu har ya buɗe. Ya azo muka turo muka taho da ita. Yau misalin ƙarfe 11 na rana sai Alhaji Bello ya ce yana son ganina. Da ya zo na gabata wurin shi, shi ne yake gaya man yadda me kaza ka abin da ake zargina kai. Na ce mai gaskiya ne ba tare da na ba shari'a wahala ba. Na amsa shi wannan laifi da ake tuhumata kuma na ba shi jawabi kamar yadda ake ganin shi a rubuce.
To a bisa batunka na farko ka ce wannan shi ne karo na farko.
Eh, gaskiya, saboda ni ba a taɓa kawo na a kan wannan ba ko wani ya ƙarata ba.
To a yaya shi da To yaya shi da ya tashi da wannan shawarar tashi bai samu kowa ba sai kai ya zaɓa wanda baka taɓa yi ba gabanin a kama ka yanzu?
Eh, ƙwarai da gaske. Hakan ya samu nasara ne a kaina.
Wace ƙofa ya samu da ya yi tunanin ya san kai baka ɗaukan kayan wani, amma ya ga kai ya fi dacewa da ya tunkara da wannan shawara tashi.
Shi kowane ba Haka dai kamar da ke tambaya, shi bawa bai wuce ƙaddarar shi kuma babu wanda ya isa ya tsallake ta, walau musulmi walau kafiri, kuma shi musulmi shi yadda da ƙaddara, ni na yarda da ita haka.
Kana nadaman aikata wannan abu da ka yi?
Ina nadama ƙwarai da gaske.